Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A halin yanzu muna a nan titin bypass da ke Gusau, jihar Zamfara, a daura da Lalan. Kamar yadda muka gani, wannan wuri wuri ne wanda kusan a al'ada manyan motoci sukan faka domin su kwana tare da cin abinci da 'yan gyare-gyare kafin safiya ta waye su kama hanya zuwa garuruwan da su je wurin kai kayayyakin da suke ɗauka. Wanda wannan wuri kamar boda ce wadda dukkanin wanda zai je a Sokoto da abin da shahi Birnin Kebbi da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma Ghana da Kwatano, manyan motocin sukan bi wannan wuri. A wannan rana mun samu labari cewa manyan motoci sun gicciye wannan hanya, sun hana dukkanin wani mai mota bi wannan titi. Wanda hakan ne ya sa tashar Mai Biredi TV ta taka domin ganin irin abin da ke faruwa a wannan wuri. Wanda kamar yadda kuke gani, da isowar mu wurin mun isko cincirindon direbobin motoci da yaransu sun tare dukkanin hanyoyin akan ƙorafin da suke yi na wani aiki wanda suke gani ba daidai ba ne wasu daga cikin jami'an tsaron 'yan sanda, ko in ce wani daga cikin jami'an tsaron ɗan sanda ya masu. Wanda kai tsaye mun je wurin, kuma bayan mun fara ɗaukar labarai sai ga rundunar 'yan sandar jihar Zamfara wadda mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya jagoranta sun ka zo wannan wuri domin tabbatar da cewa an kwantar da wannan tarzoma da take shirin tashi. Wanda suka zargin cewa an ansan masu mai a jarka guda wanda sun ka ɗiba da sunan su ida cika tankin motarsu, wanda sun ba da ƙorafinsu ga shi kwamishinan 'yan sanda wanda muƙaddashinsa, ko in ce mataimakinsa, ya wakilta. Wanda bayan jin koken nasu kuma ya ɗauki matakin da ya dace a wannan wuri kamar yadda kuke gani. Kuma bayan gama zantawa da su jami'an tsaron, mun samu zantawa da ɗaya daga cikin jagororin waɗannan mutane wanda ya nuna matuƙar gamsuwarsa da matakin da su shugabannin 'yan sanda suka ɗauka na ɗaukan matakin da ya dace a kan wannan cin kashi da suke ganin, ko in ce suke zargin wannan ɓata garin ɗan sanda ya yi masu. Ga dai cikakken ne da mun ka zanta da shi jagoran masu waɗannan motoci, ɗaya daga cikin masu jan motocin dakon kaya na kamfanin Dangote. Ga dai cikakken yadda muka zanta tare da shi a daidai wannan wuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Shaibu Sale, direban Dangote. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan abin da ya faru gaban idon mutane, kowa ya shaida, ya tabbatar da cewa ba mu da laifi mu direbobin Dangote, kuma muna bin doka akan yadda ya kamata, yadda abin ya dace muna bin doka. Mun san abin da ake ce ma doka. Idan da yau a ce mu ne aka samu da laifi, yanzu ga nan DPO sun kai su uku da suka zo nan cikin wannan garin, sun zo gurin taron nan, sun tabbatar da cewa ba mu da laifi game da wannan abin da ya faru. Amma insha Allah sun tabbatar da cewa kuma an kawo ƙarshen wannan abu. Kuma Allah da sun ɗauki mataki akan wannan abun da ya faru, Allah da haka dan ba zai sake faruwa ba. Sun dawo muna da manmu da suka ɗauka, da 'yan sanda suka zo suka kwata, da kuma waya. Yanzu sun ce mu janye motoci mu faka a gefe, za su kawo muna wayar mu. Amma dai muna nan ba za mu tafi ba sai an dawo muna da wayar mu. Kuma da mun ce har da dukan da suka yi, mun ɗau alƙawarin da za mu rama, amma an ba mu haƙuri, an ce mu haƙuri. Muka tabbatar masu da cewa idan haka ɗin ya sake faruwa, to wallahi sai mun ɗauki mataki. Mu babban abin da ya muna ciwo da suke maganan cewa wai shi wai Dangote waye, ai mun so a ce shi ne ya dawo da man. Wallahi tallahi ko waye shi, wallahi da sai mun duke sa. Za mu nuna masa kuma Dangote wani abu ne a Najeriya, wallahi tallahi. To alhamdulillah, bincike ya kai bincike, kuma an tabbatar da cewa mu direbobin Dangote muna da gaskiya mu. Kuma wannan bawan Allah nan da wannan abun ya zo ya faru da shi, tabbacin cewa Yana da gaskiyarsa, kowa ya tabbatar an zo an yi bincike a kai, yanzu ga yanan an goyi bayan mu insha Allah.
Kamar yadda muka gani dai, kusan in ce wanda ya aikin kusan ɓata gari ne cikin 'yan sanda.
Tsakani da Allah.
Wani jinjina za ka ga su manyan su da suka
Tsakani da Allah, muna gode ma Allah, mun gode ma Allah da kuma suka saurin fahimtar abubuwan da
Tuni dai aka kawo ƙarshen wannan bilahira a waɗannan motoci kuma aka ci gaba da jaye su kamar yadda kuke gani. Yanzu hanya ta dawo kamar yadda take, ana ci gaba da zirga-zirga a wannan wuri, kuma motocin da sun ka hana a bi waɗannan hanyoyi tuni dai kowa ya kama hanyar zuwa a garuruwan da zai kai kaya ko kuma inda zai ɗauko kayan. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulmalik Sa'idu, Mai Biredi TV.
Wani gida ne nan ne? Wani gida ne? NTA ne?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.